Masu yawan tambaya cewa da Allah Rasha da China za su shiga cikin wannan yaƙi. Ai na sha ba da amsan nan, kusan kullum sai na ba da ita a live ɗina da nake yi a TikTok, amma shi yasa na ce to yanzu bara in bidiyo saboda in ba da wannan amsa. In ya so daga nan mutane sai su ringa amfani da wannan bidiyon. Zan fara maka wata tambaya, ka amsa wa kanka da kanka. Kana tsammanin cewa shin Amurka da NATO sun shiga yaƙin Ukraine da ake yi? Ka amsa wa kanka wannan tambaya tukunna. Ina so ka sani, daga day one, ranar farko da aka fara yaƙin nan, an fara yaƙin nan ne da Rasha da kuma China da Iran. Wato Iran ita ce ta zahiri, Rasha da China suna a yaƙi ne na bayan fage, suna providing din intelligence ga ita ƙasar Iran. Sannan ina so mutane su sani cewa akwai bambancin rocket da missile. Missile ba ɗaya bane da rocket da kuma drone. Ka dubi wannan bidiyo kaga precise strike kenan. Directly abin da ake so a samu a wannan bidiyo shi aka daka aka yi nasara. To babu yadda mutum zai iya cimma wannan exactly wannan nasara, dole sai da satellite na sararin samaniya sannan ake irin wannan precise strike din. Saboda haka ƙasar Iran ba za ta iya wannan precise strike a ƙasashen Larabawa ko kuma a ƙasar Isra'ila ba, dole sai ta yi amfani da GPS satellite da suke sararin samaniya. GPS satellite nan ƙasashe nawa ne suke da su? Wato ƙasashe uku nan duka suna da su. America tana da shi, Rasha tana da nata, sannan China tana da nata. Saboda haka Iran ba ta da GPS satellite. To idan ka tambaye ni Rasha da China suna cikin wannan yaƙin, ga amsa nan ta fito fili. Iran dole sai ta yi amfani da waɗannan information ɗin na ƙasar Rasha ko na China. Sannan Amurka tana yin yunkurin blocking ɗin GPS ɗin ko kuma jamming ɗin shi domin ya ki aiki. Sannan shi kansa rocket ɗin yana da wani abu. Sannan ina so ka sani cewa missile fa da ake kira irin su hypersonic ɗin nan ba wai iya bomb bane ba da thruster, wato abin da yake harba shi, ba iya waɗannan bane a cikin shi. Shi missile abu ne wanda kamar kusan kwamfuta ce a cikin shi. Wato yana da wani abu da ake kira gyroscope. Wannan abun gyroscope kamar abin da wayar ka take ne, idan ka ɗaga ta tana sanin ka ɗaga ta, sai ta idan ka kwantar da ita tana sanin ka kwantar da ita. Shi wannan gyroscope din yana saitawa shi wannan missile tafiya da kuma tunasar da shi cewa ya bauɗe ko bai bauɗe ba, domin ya gyara kansa automatically. Sannan shi missile din again yana da processor wanda yake processing din abubuwan da yake tafiya da kuma map na terrain da photography din ƙasar ko kuma yankin da ake so a jefa shi. Sannan yana da SSD card wanda yake cikin shi, wanda ake loda mishi wannan information. SSD card shine kamar memory, amma babba ne, ya fi memory sauri kuma ya fi memory ɗaukan abubuwa da yawa. Calculation din da missile yake bukata, memory ba zai iya daukewa ba, yana buƙatar SSD ne saboda calculation din cikin sauri yake yin su in millisecond, shi yasa ake sa masa SSD. To wannan SSD din yana ɗauke da map din gurin da kuma abubuwan da zai je ya tarar. Saboda haka shi ne zai sa ya tafi direct inda aka harba shi. Shi kuma GPS, wato satellite ne, shi ne zai ba shi precise exactly gurin da ƙasa Iran ta harba shi, nan zai je ya dira, ko Amurka ko Isra'ila suka harba nasu, nan zai je ya dira. Saboda haka missile ba wai abu ne wanda yake a kawai harba shi ake kamar bullet ba, a'a, abu ne wanda yake kamar kwamfuta. Saboda haka shi yasa yake irin wannan barna da kake gani. Kuma ni da kai cewa mun san cewa Iran ba ta iya samar da processor ko kuma SSD, dole sai an yi supplies ɗinsu daga waɗannan ƙasashe, Rasha ko China ake iya, a musamman ma dai China, su ne suke samar da SSD kala-kala da kuma processor suke samarwa, duk da dai kai advance irin na ƙasar Amurka ba, amma zai biya buƙata. Su suke wa a Iran supply ɗin waɗannan kayan aikin. Saboda haka wannan tambaya wai ta China da Rasha za su shiga wannan yaƙi, China da Rasha tsamo tsamo suna cikin wannan yaƙi tun ranar da aka fara shi, kuma duk wani intelligence da kake tsammani suna providing, tabbas suna providing ga ita wannan ƙasa ta Iran. Kuma jama'a, abin da basu lura da shi bane cewa idan yakin nan ya kazance, ya zama ya faɗaɗa, a yayi tsayi, to ƙasashe da yawa waɗanda ba a yi tsammani ba za su fito baro-baro su goya wa Iran ko Amurka baya, waɗanda baka taɓa tsammani ba. Kamar kun san dai tabbas cewa North Korea, China, Russia, a Cuba da irin su Haiti da kuma wasu ƙasashe waɗanda a ƙasar Amurka ta matsawa, dukansu ba za su goyi bayan ƙasar Amurka ko Isra'ila ba, Iran za su goya wa baya. Ina fatan wannan ya amsa muku tambayoyinku na cewa Rasha da China za su shiga wannan yaƙi. Ita kuma China yanzu haka yakin to yana hannu ne, so ake ba a so ma aka fara na Iran ɗin nan ba, an so a fara yakin China ne tsakanin China da Taiwan ko kuma China da Philippines. To wannan yakin ya zo ya yi shigar wuri ne na Iran har aka fara shi, ba a fara wancan ba saboda bukatun ainihin ita ƙasar Isra'ila.
Wannan yaƙin ya canja yadda ake yaƙi gaba ɗaya a duniya, wato ya canja modern warfare. A da baya ƙasashe ƙananu ko tunanin su yaƙi babbar ƙasa ba su taɓa yi ba, amma yanzu wannan yaƙin na Iran ya riga ya canja duniya, kuma ba za ta taɓa komawa yadda take ba. To ya aka yi wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila ya canja duniya? Za a iya cewa yaƙin Ukraine da Rasha ya taimaki ƙasar Iran mutuƙa, domin kuwa wannan yaƙin shine ya bawa Iran damar gwada makamanta waɗanda take samarwa a cikin kuɗi ƙalilan. Farkon yaƙin Ukraine da Rasha, kowace ƙasa idan ta kai hari da missile tana kashe akalla daga dala miliyan 1 ne zuwa dala miliyan 4 duk guda ɗaya, duk hari guda ɗaya idan ta kai. Amma daga fara wannan yaƙi sai ƙasar Iran ta gabatarwa da ƙasar Rasha wannan makami na Shahed drone, wanda makamin a wannan lokaci baya huce daga dala 10,000 zuwa dala 30,000 a yadda Iran take iya samar da shi. Fara gwada wannan makami da ƙasar Rasha ta yi, ta ga irin barnar da yake yi da kuma irin muhimmancinsa, sai ta yi odarsa mai tsananin yawa daga ƙasar Iran. A yayin da suka ringa exchanging ɗin bayanan sirri na yadda yaƙi yake tafiya, ƙasar Iran ta ringa ba da rocket rocket ɗinta ƙananu da manya domin a gwada su a wannan yaƙi na tsakanin Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Sannan ƙasar Rasha ta taimaka wa ƙasar Iran sabbin hanyoyi da technology zuwa ƙasar Iran, wato suna yin ban gishiri in baka manda. Tana ƙoƙarin bawa Iran makaman da Ukraine ta yi amfani da su waɗanda ƙirƙirar ƙasashen nata ne da kuma ƙasar Amurka, yayin da ita kuma ƙasar Iran tana bawa Rasha nata technology mai sauƙi da arha. To kun ji inda ainihin Iran ta samu ta canja yadda ake yin yaƙi na duniya gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa da Iran ta samu ba ƙaramin taimakon ta suka yi ba wajen yin wannan yaƙi nata tsakaninta da Isra'ila da Amurka. Daga fara wannan yaƙi tsakaninta da Amurka da Isra'ila, wato yaƙin ya buɗe idanun duniya cewa za a iya yin yaƙi a cikin kuɗi ƙalilan, kuma za a iya holding ɗin wuyan super power, wato za a iya makure super power ta rasa yadda za ta yi. An samu ɓullar wani kamfani a ƙasar China wanda zai iya samar da wato hypersonic missile a kan kuɗi ƙalilan wanda bai huce dala 100,000 ba, wanda a da baya ƙasa da dala miliyan 1. Wato a da baya idan ka ce za ka yi yaƙi da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, to sai dai ka dogara ne da siyan makaman daga sassa na duniya, kuma a cikin kuɗi wanda kai ka san ba za ka iya affording ba. Shi yasa duka ƙasashe suke miƙa wuya duk buƙatun da Amurka ta zo musu da su, kuma sauran ƙasashe irin su Faransa da har yanzu suke yin mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. Wannan kamfani mai zaman kansa a ƙasar China zai samar da wannan rocket ne domin siyarwa a kasuwar duniya, wanda wannan abun ba ƙaramin barazana ba ce ga ƙasashen Turawa. Za su ga cewa ƙarfinsu na faɗa a ji zai ragu a duniya. Bara ne muku lissafin gwari-gwari yadda za ku fahimta. Da a ce ƙasar Iran ba ita take samar da makamanta ba, siyowa take yi, to duk makami guda ɗaya idan za ta siyo shi sai ya kama daga naira biliyan 2 zuwa biliyan 4 da yan kai, duk missile guda ɗaya kenan da ta harba. Sannan duk drone sai ya kama kusan naira miliyan 200 ko naira miliyan 150, duk drone idan ta harba kenan. To amma tun da kanta take samar da waɗannan makamai kuma masu sauƙi, shi yasa take iya yin wannan yaƙi. Yanzu tana iya samar da shi missile kenan akan dala Amurka 60,000, wanda bai gaza naira miliyan 84 ko naira miliyan 80 da ɗan wani abu ba. Shi kuma drone da ƙasar Iran take harbawa baya wuce dala 20,000 zuwa 30,000, wato baya wuce naira miliyan 28 ko naira miliyan 20 da ɗan wani abu. Alhalin idan siya za ta yi sai ya kai kamar irin miliyan 60 ko na naira miliyan 70. Sannan idan Iran ta harba drone guda ɗaya ko missile ta harbo na dala 60,000, Amurka ba za ta iya kakkaɓo wannan missile ko drone da ta harba ba sai ta kashe akalla dala miliyan 3 ko dala miliyan 4. Wato asarar da ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa suke tafkawa ga duk harba drone ɗaya ko missile ɗaya da Iran ta yi ba ta wasa ba ce ba. Ka fahimta dalla-dalla shine idan Iran ta harba missile na naira miliyan 80 ko miliyan 84, sai Amurka ta harba makamin naira biliyan 4 ko biliyan 5 sannan za ta iya harbo wannan makamin da ƙasar Iran ta harba. To waɗannan dalilai suna daga cikin damammakin da suka canja yadda ake yaƙi a duniya. Kuma kowace ƙasa da kuka sani yanzu za ta yi ƙoƙari ta ga a ɓoye tana samar da irin waɗannan makamai cikin sauƙi.